Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga irin ta nan kashi na 64 littafinmu da muke karantawa wanda Binta Umar Abbale ta rubuta. Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar cike da mamaki nake kallon sa, hanyar toilet ya nufa yana ƙananun magana. Girgiza kaina nayi na fita daga ɗakin ina mamakin al'amarin Allah dai ya sa yaron nan ya zama adalin namiji. A nan muka tsaya, insha Allah yanzu za mu ci gaba. Ɓangaren Jamila kuwa, da ɓacin rai ta tashi daga bacci, ta zauna ta ci kukanta ta ƙoshi kafin ta yi wanka ta shirya jikinta ta fito falo ta zauna. Ranta a masifar ɓaci, a ganinta ita ya cancanta ya fara kwana a ɗakinta tunda ita ce budurwa. Amma saboda rashin adalci yana can ya tare a wajen bazawara. Sosai al'amarin ya ɓata mata rai da duk wani masoyinta. Tana kuka ta kira wayar Ummatu ta shaida mata abin da aka yi mata. Ummatu rarrashinta ta ce ta yi haƙuri, insha Allah idan ya zo gida za ta ji dalilin da ya sa ya mata haka a matsayinta na budurwa. Babu cikakkiyar walwala a tare da shi ya shiga gurin nata, ɗauke kanta ta yi daga kan shi, ya samu kujera ya zauna yana kallon ta jiran gaisuwarta. Jamila share shi ta ci gaba da share hawaye, daga ƙarshe ma miƙewa ta ta shige ɗaki ta bar shi a zaune a gurin. Rai a ɓace ya bi ta ɗakin, nan ya same ta sai gursheƙan kuka take, a kanta ya tsaya hannunsa guda cikin aljihun wandonsa da ke jikinsa ya ce, "Ke kuma me aka yi miki kike wa mutane kuka da sassafe?" Ido jage-jage da hawaye ta kalle shi da faɗin, "Yayi Khalid, ban taɓa tsammanin baka da adalci ba sai yau. Yanzu a ce haka shine daidai a gurinka? Tun jiya nake gidan nan amma baka shigo ba sai yanzu, kuma kamata ya ka fara kwana a gurina tunda ni ce budurwa. Wannan shine dalilin yasa baki amsa sallama ta baki kuma gaishe ni ba?" Shiru dai tana ci gaba da shishshekar kukanta. Kansa ya girgiza, rai a ɓace ya kama hanyar fita daga ɗakin. Da sauri ta ɗago kanta tana kallon bayansa, mamaki take, wato ba zai ma tsaya ya rarrashe ta ba. Ya kaɗa kansa ya fita. Wasu zafafan hawaye masu zafi suka ƙwace mata, kwanciya ta tana kuka tana tunanin mafita. Tsaf na kammala breakfast muka zauna a dining ɗin tare, amma babu magana, ya wani ci kunu sai shan ƙamshi yake jefi-jefi yana amsa waya. Ganin haka yasa ni ma na share shi, ko da na gama miƙewa ne na shiga ɗaki na kwanta. Bacci ne a idona saboda jiya da ƙyar ya bar mu muka rintsa. Haba Khalid, wani irin rashin adalci ne, saboda rashin tunani ka tsallake budurwa mai mamora ka tafi gurin bazawara ragowar maza biyu? Wannan ai cutar da kai ne, a gaskiya ba mu ji daɗin wannan al'amarin ba. A natse ya ce, "Bai ta waye ya kawo muku wannan gulmar?" Da sauri ta ce, "Yarinya ce ta kira waya tana kuka ta shaida mana wulaƙancin da kai mata. Ashe tun da aka kai ta ɗakin ta baka duba ta ba sai yanzu? Haba Khalid, Jamila fa 'yar uwarka ce." Murmushin takaici ya ce, "Baito, don Allah ku rage surutu da ƙananan magana. Ni komai na rayuwata yana tafiya ne akan tsari. Sa'ida da ita aka fara ɗaura min aure, dole ɗakin ta zan fara shiga. Babu ruwana da budurwa ko bazawara, ina bin tsarin addinin Musulunci ne." Umma ta ce, "Duk da haka dai ka nuna wa duniya cewa ka fi son Sa'ida. Ai shi kenan tunda haka ka zaɓa wa rayuwarka." A natse ya ce, "Ummatu, don Allah ku kwantar da hankalinku, tsakanin Sa'ida da Jamila babu wacce tafi wata a gurina. Duk ɗaya suke tunda dukkaninsu zumunci ne mai ƙarfi a tsakaninmu. Bayan haka ga babban al'amarin da ya ratsa tsakaninmu, to ina ganin a halin yanzu duk wasu surutai da ƙananan magana ba su dace ba. Babban burina shine Allah ya bani ikon riƙe jagorancin da ya bani, ina so ku taya ni da addu'a akan hakan." Jikinsu ne ya sanyi, Baito ta ce, "Addu'a kan muna yi, sai dai mu ƙara akan wata, amma dai duk da haka sai ka jajirce ka zama namijin duniya, duba da cewa ita uwar gidan naka uwar mata ce, ta fi ka wayo da dabara, sannan ta girme ka ta kuma girmi Jamila, dole ne ta wani gefen ta cutar da ku, shi yasa hankalinmu ya kasa kwanciya." Ɓata rai ya ce, "Baito, kada ki sake cewa Sa'ida ta girme ni, bana so." Baki ta riƙe tana kallon sa ta ce, "To ai ko ba a faɗa ba ido ba mudu ba ya san kima. Dama dai don ka kallafa ranka a kanta ne, amma ai ba sa'ar aurenka ba ce." Miƙewa ya ɗauki wayoyinsa da key ya fita ya ba su guri.
Ya ji mugun haushin maganar kakar tashi. A ganinsa yanzu maganar girma da shekaru ta ƙare tunda shi ne yake gaba da ita. A ƙarƙashinsa take, tilas ya karɓe shekarunta, ita ta karɓi nasa. Gurin Gwaggo ya nufa, ya same ta a bakin murhu tana ta dahuwar kaza a cikin madaidaiciyar tukunya. Cikin rashin jin daɗi ya ce, "Gwaggo, duk gas ɗin gidan nan ba za ki yi amfani da shi ba sai kin kunna ice? Duba don Allah, sai hayaƙi ne yake tashi a gidan, idanuwanki na ruwa, wai shin ma me kike girkawa?" Ta ce, "Ai ka bari mu gaisa kafin ka ƙalubalance ni." Wuri ya nema ya zauna, ta karkaɗe tabarma ta shimfiɗa kusa da shi tana kallon sa. Murmushin jin daɗi ta ce, "Ango mijin Sa'ida da Jamila, jarumi ɗan gidan Rabi da Ibrahim, jikan Lawali da Ramatu." Dariya ya sa yana kallon ta, ita ma tana dariya ta ce, "Wallahi jiya da ƙyar na yi bacci saboda tsabar farin ciki, ina fatan kun wayi gari lafiya da kai da iyalinka." Ya ce, "Lafiya lau, alhamdulillah." Ta ce, "To masha Allah, ai na ji daɗin zuwanka, dama ina ta tunanin wanda zai kai wa Sa'ida dahuwar kazarta." Ya ce, "Ai ni nan da kika ganni sai can dare zan koma gidan." Ta ce, "To don Allah komai dare ka zo ka tafi mata da abin. Ba ita kaɗai zai amfana ba, har da kai." Ya ce, "Gwaggo, wace irin kaza ce wannan da za a ɗauka? Idan tana so ita ta yi farfesun mana." Ta ce, "Ni dai ba doguwar magana na nema da kai ba, kawai ka ce to." Ya ce, "To na ji, ita Jamila ba za ki ba ta kazar ba?" Girgiza kanta ta yi ta ce, "Kowa kansa ya sani, ita wa ya san irin gyaran da iyayenta suka yi mata." Sai da ta faɗi maganar sai ya fahimci inda ta dosa, dariya ya dinga ƙyalƙyalawa yana faɗin, "Gaskiya ni ma ban yarda ba, sai kin bani maganin ƙarfi, ai ni ma jikanki ne, me yasa ba za ki gyara ni ba? Domin mataye na su ji ni garau ba." Mafici tana ta sa tana dukansa da faɗin, "Tashi ka tafi harkokinka, bana son rashin ta ido. Ai kai tuntuni na san da cewar jarumi ne, ko da za a tara maka mata 1000 sai ka iya da su." Khalid ya dinga ƙyalƙyala dariya yana girgiza kanshi, yana masifar ƙaunar kakar shi saboda yadda take ƙaunarsa da damuwa da al'amuransa. Ya san babu wani abu da zai yi mata ya biya ta akan irin abin da take masa na alkhairi. Yadda yake jin Gwaggo a cikin ranshi baya jin iyayensa. Gwaggo na da ƙima da daraja a gurinsa. Ina cikin ɗaki ina gyare-gyare na ji motsi a falo, da sauri na ajiye abayar da ke hannuna na buɗe ƙofar ɗakin na fita. Ido huɗu muka yi da ita tana tsaye a tsakiyar falon, ita da wasu 'yan mata guda biyu, da alama dai ƙawayenta ne. Babu walwala a fuskata na ce, "Ku zauna mana, kun tsaya a tsaye sai kalle-kalle kuke yi, ko kun ajiye wani abu ne?" Wani irin kallo ta yi min kafin ta ce, "Kin ga mu ba zama ne ya kawo mu ba, me za mu zauna mu yi miki?" Tsayuwa na gyara ina kallon su na ce, "Okay, to me ya kawo ku?" Ɗaya daga cikin ƙawayen nata ta ce, "Mun zo mu yi miki warning ne." Da mamaki a tare da ni na ce, "Warning? Kamar yaya?" Ɗaya ta ce, "Ke ma ai kin sani, aikin banza aikin wofi. Mutum da girmansa sai zuciyar yara, in banda ma abin ɗa namiji me zai ci da ke bazawara ragowar mutum biyu?" Wani irin gumi ne ya shiga tsatstsafowa a jikina, kawai na zuba musu ido suna ta surutu da faɗin duk maganar da ta zo bakinsu. Jamila ta ce, "Suwaiba, ku ƙyale ta, na ga kamar jikinta yayi sanyi, ta yi nadamar abin da ta aikata, ku mu je kawai, da alama ba ta da abin faɗa." Juyawa suka yi za su fita, da sauri na janyo rigarta don har sai da wuyan ya yage. Wawan mari na kwaɗa mata a kumatu, dafa kumatun ta yi tana kallo na. Hawaye kuwa tuni sun wanke mata fuska. A wulaƙance na kalle ta da faɗin, "Wallahi ki shiga hankalinki da ni, ni za ki shigo wa ɗaki ki zaga har da gayyato wasu shashashan ƙawayenki? Me suka isa su tare miki?" Suwaiba ta yi tsagal ta ce, "Ai kuwa mun isa mu tare mata, aikin banza kawai, mugu." Kafin ta ƙarasa ba ta amsa ta ba ta mari wanda daga girmawar taurari a cikinsa. Murya na rawa ta ce, "Kika mare ni?" A fusace na ce, "Idan ba ku fice min daga guri ba, wayar rediyo zan ɗauko na ci ubanku, shashashan yara marasa tarbiyya." Jamila na kuka take faɗin, "Za ki ga abin da zai faru, wallahi sai na fanshe marin da kika yi min, muguwa azzaluma kawai." Tsawa mai razanarwa na buga mata da faɗin, "Ba za ki rufe min wannan ruɓaɓɓen bakin naki ba ko?" Shiru tai tana kallo na ta ce, "A kari zan gani da yardar Allah, duk wani sharrinki da na iyayenki zai koma kanku." Girgiza kanta ta yi cikin ƙunar zuciya ta kama hanyar fita, sumi-sumi suka rufa mata baya, kowacce jikinta yayi sanyi da abin da na yi musu. Raina ya ɓaci na koma cikin ɗakina na ci gaba da abin da nake. Kimanin awa guda da faruwar al'amarin ya kira wayata, ina ɗagawa ya fara masifa. "Me Jamila ta miki zaki mare ta ita da ƙawayenta? Ni fa bana son mugunta da neman fitina." Sassauta murya ne na ce, "Kaga, ka tsaya ka saurare ni don Allah, bana son ka sake tunzura min zuciya."
A daƙile ya ce, "To, na saurara, sai ki min bayanin abin da ya faru." Ajiyar zuciya na sauke cikin nutsuwa na zayyane masa dukkan abin da ya faru tsakaninmu. Me yasa ba za ki bari na dawo ki faɗa min ba? Me yasa za ki ɗauki mataki a hannunki? Ashe ke kike da kanki? Ba ki da na gaba da ke ko? Raina ne ya ɓaci da maganarsa na ce, "Khalid, kana nufin hukunci na bai yi daidai ba kenan?" Ƙwarai kuwa bai yi daidai ba, kin yi zalunci saboda kin san kin fi ƙarfinta shine za ki zage ƙarfi a kanta, ki fasa mata baki da hanci. Tsaki mai ƙarfi na ja na ce, "Tunda na fi ƙarfinta, idan ka dawo gidan sai ka rama mata." Kashe wayata na yi ba tare da na saurari abin da ya faɗa ba. Bai shigo gidan ba sai wajen 11:30 na dare, lokacin ma ni na jima da yin bacci. Ya jima a gurin Jamila yana lallaɓa ta da bata haƙuri akan abin da Sa'ida ta yi mata, sai da ya sa ta dariya. Sannan ya mata sallama ya nufi side ɗin uwar gidan nashi. Motsin shigowarsa ɗakin ne ya farkar da ni, na miƙe zaune ina kallon sa, ya ajiye ledojin da ke hannunsa ba tare da ya ce min komai ba ya nufi toilet. Kamar na tashi na bi shi domin na san wanka zai yi na haɗa masa ruwa, sai wata zuciyar ta kwaɓe ni. Ina jin tsoron iskancin yaron domin na lura da cewa idan ya ga ina masa rawar jiki ya fi wulaƙanci. Ina zaune ina tunanin rayuwa ya fito daga banɗakin ɗaure da tawul da ƙarami a hannunsa yana goge jikinsa. A natse na ce, "Sannu da zuwa." Yana tafiya zuwa miro ya amsa ba tare da ya kalle ni ba. Komawa ne na kwanta tare da juyawa bayana. Boxer ya sa a jikinsa ya haɗa da vest wacce ta matse shi. Kaina ya zo ya tsaya yana min magana cikin gadara da iko. Zaune na miƙe ina kallon sa. "Ki tashi ki bani abinci." Cikin jin haushi na ce, "Ka duba dining da akwai komai." A fusace ya ce, "Kina nufin ni zan yi hidima da kaina kenan?" Na ce, "Kaga Khalid, bana neman fitina cikin daren nan, don Allah idan za ka yi min magana ka daina ɗaga min murya kana buga min tsawa, ba sai ka yi haka ba za a san kai mai gida ne." "An yi miki tsawar ko za ki mayar da martani ne?" Cike da mamaki na dinga kallonsa, sai wani huci yake yana kumfar baki. Na ce, "Akan na mari Jamila ka tsaya a kaina kake ƙoƙarin zagi na?" "Eh, akan hakan ne. Me yasa ba za ki jira na dawo ba ki faɗa min na ɗauki hukunci da hannuna, ko kuma zaman kanki kike?" Murmushin takaici na yi da faɗin, "Na ga ka ji zafin abin. Abin da za a yi yanzu kawai ka rama mata marin sai ka huce haushinka." Tsaki mai ƙarfi ya ja ya ce, "Wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe. Wallahi matuƙar kika sake fitar da hannu kika daki yarinyar nan sai na hukunta ki da ke da ita. Dukkaninku amanar ku a hannuna take." Kwanciya kawai na yi na ƙyale shi yana surutai. "Kin raina min mahaifiya, sam ba kya ganin ƙima da mutuncin dangina, kina maganar duk sharrin su zai koma kansu, me suka yi miki na sharri da har kike faɗin wannan maganar?" Kaina ne na ji yana wani irin ciwo, na ce, "Don darajar Allah ka matsa daga kaina, wannan masifar taka ta haddasa min ciwon kai. Khalid, bana son damuwa, na ji na amsa laifina, shikenan ko?" Gurin ya bari yana ci gaba da ƙananun maganganu. Cikin zuciyata na ce, tunda Allah ya riga ya haɗa ni zama da mutum mara haƙuri, dole na ɗauki ƙaddara. Tun cikin bacci na ji shi a na niƙe a jikina yana ƙoƙarin cire min rigar bacci. Haushi ya turnuƙe ni, Khalid bai da kunya ko kaɗan, ya gama cin mutunci na amma ya zo yana nema na. Hannunsa na ɗauke na matsa can ƙarshen gado, janyo ni yayi ya matse a jikinsa yana wani irin huci. "Antina, ki yi min taimako irin na jiya, kin ji ko?" Shiru na yi masa ina jin sa yana magana ƙasa-ƙasa, sai ƙoƙarin cire min riga yake yi. Murya na rawa ya ce, "Kina so na amsa da ƙarfi ne?" Uffam ban ce masa ba, ya miƙe zaune. Fitila ya kunna, ya haske ya gauraye ɗakin. Miƙewa zaune na yi ina kallon sa, gaba ɗaya kamanninsa sun canza, idanuwansa sun yi jazur. "Ba za ki amince min ba ko?" Ya faɗa yana bi na da wani kallo. Babu fara'a a fuskata na ce, "Ka tafi gurin Jamila ta yi maka, ni ina buƙatar hutu a halin yanzu." Rai a ɓace ya ce, "Ba zan je ba, kuma wallahi ba za ki huta ba. Kin janyo wa kanki fushina, sai na kwana a ɗakin nan." Cike da mamaki nake kallon sa, wai sai ya kwana. Fitilar ya kashe kafin na yi wani yunƙuri ya turmushe na ƙarfi da ƙarfi da tsiya. Jin haushin hakan ya sa na zage ƙarfi, ya zage ƙarfi a kaina ya dinga bugu na tamkar wanda Allah ya aiko shi. Da ƙyar ya bar mu muka rintsa a daren.
Washe gari da safe a murtuke ya tashi, gaisuwa ce kawai ta haɗa mu, ya shirya tsaf domin fita. Kamar kada ka na yi masa magana sai da na daure na ce, za ka fita ba ka yi breakfast ba? Yana gyaran agogo da ke ɗaure a hannunsa ya ce, ba zan yi ba. Kamar yaya ba za ka yi ba? Hannu ya ɗaga min da faɗin, bana buƙatar doguwar magana, tunda na ce ba zan yi ba sai a ƙyale ni ko? Na ce, to an ƙyale ka, cikinka ne ba nawa ba. Bai tanka min ba ya kama hanyar fita. Kallo na bi shi da shi, mai mugun hali kawai, cikin zuciyata ne wannan maganar. Ya jima a gurin Jamila kafin ya nufi gurin taron da za su gabatar na 'yan ƙungiyarsu ta Kano Pillars. Taro ne mai muhimmanci wanda ya haɗa manyan 'yan siyasa, hatta da mai girma gwamna zai halarci taron saboda muhimmancinsa. Wani wasan za a buga a ƙasar Itali, Khalid Lawali tare da Ahmad Musa su ne za su jagoranci ƙungiyar tasu. Wannan dalilin ne ya sa mai girma gwamna ya zauna da su da shugabanninsu domin tattauna yadda al'amura za su tafi cikin tsari. Khalid da Ahmad sun yi alƙawarin cewa za su tsaya tsayin daka su yi wasa cikin kyau da tsari, kuma insha Allahu za su ƙara kankaro martaba da ƙima na jihar Kano. Wannan bayanin nasu ya faranta ran duk wanda yake zaune a gurin. A take manya masu kuɗi da 'yan siyasar da ke gurin suka soma yi musu kyaututtuka na musamman. Bai dawo gida ba sai gefen magariba. Security ɗin shi ne ya buɗe masa mota ya fito, takardun da ke hannunsa ya miƙa masa, ya umarce shi da ya biyo bayansa. Mota ya rufe da sauri ya bi bayansa da takardun a hannunsa. A bakin ƙofar falon ya tsaya, yaron nashi ya ƙaraso inda yake ya karɓi takardun tare da sallamar shi. Har ya nisa ya kira sunansa, "Chinedu." Da sauri ya amsa tare da dawowa da baya, key ɗin motarsa ya miƙa masa da faɗin, "Ka buɗe mota, za ka ga wani abu a ɗaure a leda, ka ɗauko min yanzu." Da sauri ya karɓi key ɗin ya tafi. Shaf ya manta da saƙon Gwaggo sai yanzu ya tuna da shi. Maybe ma abin ya lalace tun da ya kwana. Tsayuwa ya yi bakin ƙofar falon yana kallo na, a natse na ce, "Ka dawo?" Shiru ya min, idonsa ƙuri a kaina. Dama ina sane na shigar ƙananun kaya, na tamke fuska ta haɗe da faɗin, "Ka shigo mana, ka tsaya a bakin ƙofa." Ajiyar zuciya ya sauke a miskile ya ce, "Babu oyoyo kenan." Kallonsa na ina mamakin rashin kunyarsa. Sai ya abu ya nuna kamar bai ba saboda biyan buƙatarsa. Gajiya ya da tsayuwar ya ƙaraso inda nake, flask ɗin hannuna ya ajiye min a gabana da faɗin, "Ga saƙonki in ji Gwaggo. Tun jiya ta bani na kawo miki, na manta sai yanzu na tuna." Ɗaukar flask ɗin nan ina dubawa, dahuwar ta soma lalacewa, amma dai idan aka gyara za a iya ci. Saboda na san muhimmancin abin ya sa da sauri na shiga kicin domin gyarawa. Zaune a falo na same shi yana ta waya, cikin zuciyata na ce, waya dai waya, sam baya gajiya, ko da yake dole hakan ta kasance da shi saboda yanayin sana'arsa. Cikin ɗakina na zauna na ci kazar a natse, kaɗan na rage ina sanya ran kafin na kwanta na cinye sauran. Sai da na yi sallar isha na fito falon, lokacin ya jima da fita, zama na yi kan kujera da carbi ƙarami a hannuna. Sai da na yi zaman awa 2:30 ya dawo kusa da ni ya zauna, na ji yana ƙamshin turare ba irin wanda na san shi da shi ba, turaren irin nawa ne da nake amfani da shi. Raina ne ya ɓaci, kishi ya sanya na ɗauke kaina daga kan shi. Wai me yasa kullum sai na ce ki bani abinci ne? Kallonsa na rai a ɓace na ce, "Kamar yaya? Ina ce ɗazu kafin ka fita sai da na yi maka bismillah ka ce baka buƙata. To me zai sanya na damu kaina da lallai sai ka ci abinci? To yanzu ina buƙata." Cikin sassauci ya faɗi maganar. A natse na miƙe na nufi wurin cin abinci. Bayana ya biyo ya ja kujera ya zauna yana aikin latsa waya. Ina haɗa masa abincin na bar wurin domin bana so na zauna raina ya zo yana ɓaci. Shirin kwanciya na cikin rigar barci iya cinya. Na tattara gashin kaina na haɗa guri ɗaya, hula na sa na rufe kan ne, na nemi guri na kwanta, har yanzu kishin yarinyar na tsunkular zuciyata. Ina jin motsin shigowarsa ɗakin na rufe idona, ya duk abin da zai ya gama ya zo ya kwanta kusa da ni yana maƙala murya. "Big Aunty, ki tashi ki bani labari." Share shi na yi, ya sa hannuwansa ya janyo ni jikinsa, fuskarsa ya sa a tsakanin wuyana yana min magana ƙasa-ƙasa. Ganin yana so ya rinjaye ni ya sa na ce, "Khalid, don Allah ka bar mu yau mu rintsa, haba jama'a, kai baka gajiya da abu ɗaya ne?" "A'a, ni ba zan taɓa gajiya da ke ba, kwanciyar hankalinki kawai ki bani haƙƙina." Shiru na yi masa, ya sa hannunsa yana ta taɓa duk inda ya ga dama a jikina. Babu yanda na iya, haka na haƙura na ƙyale shi ya dinga yin abin da ya ga dama.
Washe gari cikin walwala da farin ciki ya tashi don bai takale ni da rigima ba, sai dai ni kuma gaba ɗaya na kasa nutsuwa, kishi ne ke damun zuciyata. Yau kwanaki na ya ƙare zai tare a ɗakin Jamila, wannan dalilin ya sa na kasa sakewa da shi, wani irin haushinsa nake ji. Ko da dare da ya shigo domin ya min sallama, da ƙyar na kula shi, ya tsaya yana kallo na da faɗin, na ga tun safe kike ta damuwa, ko za ki faɗa min abin da ke damun ki? Babu abin da ke damuna, ka je kawai. Ƙin tafiya ya koma ya zauna, wai lallai sai na faɗa masa abin da yake damuna. Ganin ya damu ya sa na sassauta fuska da faɗin, na faɗa maka babu komai fa. Kada ka damu, ajizanci ne irin na ɗan adam, amma ni babu abin da yake damuna. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga.